أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. To insha Allah, dama na ce za mu ɗan ɗora wani abu ma ta yassara kafin mu tashi, mai ziyara da addu'a mu tashi. Amma na ji, ko da ke ban gani ba, na ji ana hawan acaɓa a drama, wanda kila wasu 'yan uwa sun ga ya kamata su taɓa wani janibi na abin da suke bukatan 'yan uwa su riƙa kiyayewa ne. Kila musamman sistoci, ko tun da lokacin akwai masu hawa acaɓa ne da gaske? Kila dai wasa ne kawai. To, wannan wani janibi ne wanda shi wannan mun ji mun gani. Lokacin da na zo nan, na shigo nan, na ji gum wurin. Ba sistoci ba, ba barazo ba. Ko da ke na san mutum ɗaya rak ya isa ya ruɗe wurin nan. Amma miskilan shine idan aka sami ƙazami ko ƙwara ɗaya zai iya ɓata muhalli. Don wani lokaci bara wancan ne nake tsammani muna maulidin Amirul Mu'minin, gab da zan sauka mumbari wani mutum ya zo ya ɓata wurin gaba ɗayan wurin. Kuma ko da ji mutum ɗaya ne, za ka iya gane in mutum ɗaya ne don shi irin nasa ƙwara ɗaya raka za ka ji. Amma idan suka haɗu suka yawa, za ka ji sun haɗu ne da yawan gaske. To mu fa tsafta mu addini ne a wurinmu. Abin takaici ne a ce wasu su fi mu tsafta, alhali mu addininmu ne. Don haka sai na ga daidai wannan lokacin zan ɗan tunatar da mu dangane da al'amarin da ya shafi tsafta. Duk da yake shi ya kamata mu yi wani abu ne daban, amma dai shi tsaftan za mu yi. Duk mutane san cewa addini ne tsafta. Ba kawai addini ne tsafta ba, ƙazanta ainihin saɓanin addini ne. Zan kawo mana wasu ba'adin hadisai cikin wannan ruwaya daga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi. Dukkan zantukan annabi ne. Yana cewa inna Allaha tayyibun yuhibbu tayyib, nadhifun yuhibbu nadhafa. Allah tsatsarka ne, yana son tsarki. Tayyib, muna ce mishi tsatsarka, abu mai zai to tsatsarka yana son tsarki, yayi daidai. Yuhibbu tayyib, yana son abu kuma ya zama tsatsarka. Nadhifun, tsaftatacce, yuhibbun nadhafa, yana son tsafta. Wannan wani faɗi na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ne. Dahiru hadhihi al-ajsada tahharakumullah. Ku tsaftace wa'annan jikuna, Allah ya tsarka, Allah ya tsaftace ku. Wa'annan jikuna ma'ana jikunan ku, ku tsaftace jikunan ku, Allah ya tsaftace ku. Fa innahu laysa abdun yabitu Tehran illa bata ma'ahu malakun fi shi'ari. Ba wani bawa da zai kwana da tsarki face mala'iki ya kwana a cikin shi'ar ɗinsa. Shi'ar shine tufan da ke taɓan jiki. Disar shine na sama. Akwai tufan sama ana ce masa disar, shi'ar kuma wanda yake taɓan jiki. To mala'iki zai kasance da shi a disar ɗin shi in ya kwana da tsafta. Wala ya taqallabu sa'atan min al-layli illa qalla Allahumma ighfir li abdika fa innahu bata zahir. Ba motsin da zai yi da dare face shi wannan mala'ikin yana cewa Allah ka gafarta ma bawanka, ya kwana da tsarki. Ma'ana idan mutum ya fes fes fes, to mala'iki zai kasance yana duk motsin da yayi yana cewa Allah ka gafarta masa, da tsarki ya kwana. Hadisi na gaba na uku, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce ya isal abdul qaduratu, bi isal abdu kai, bi isal abdu qaduratu, tirma bawa ƙazami, tir da bawa ƙazami ma tir.
Ya mugusta bawa ƙazami. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce halakal mutaqaddirun, ƙazamai sun halaka, ƙazamai sun halaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce lamma absara, wannan ya faɗi wannan ne lamma absara rajulan sha'athan sha'ura ra'asi wasahatan thiyabu sayyi'atan halu. Manzo Allah ya ga wani mutum gashinsa dukun-dukun kuma tufansa daka-daka, halin shi ba kyau, ma'ana hali da larabci yana ba yana nufin yadda in ka gan shi za ka gan shi a mummunan kama, wato bai da kyan gani. Sai manzo Allah ya ce da shi min ad-dini al-muta'atu wa izharun ni'ma. Yana da cin addini daɗaɗawa. Mut'a a nan yana nufin daɗaɗawa, wato a ganka cikin nishaɗi da jin daɗi da walwala kenan. Yace yana da wa izharun ni'ima, da bayyana ni'ima. Duk bayyana yana da cikin ni'ima, wato yana cikin addini. Ma'anan bayyana ni'ima, a ganka da ni'iman da Allah ya maka, a ganka da riganka fes kunin kyau, kuma fuskanka na walwala. To wannan addini. Wani hadisi na shida, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce la tu'u turaba khalfal babi fa innahu ma'awash shaytan. Kar ku tara ƙura a bayan gida, a bayan ƙofa kai, domin matattaran shedan ne. Ka san idan da ƙura dama in ta buga zai cikin ɗaki ke. Kar ka sa ƙura a bayan ƙofa domin matattaran shedan. Wannan hadisin kuma na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce la tubayyitu qumamata fi buyutikum wa akhrijuha naharan fa innaha ma'aqadu shaytan. Kar ku bar kumama. Kumama mana wani ƙwaro kaman dangin waɗanda sukan cije shi, kaman kuɗin cizo ko ƙwarƙwata ko ire-iren waɗannan, ana ce musu kumama. To kar ku bar ta a cikin gidanku, ku fitar da ita da rana, domin ita mazaunin shaiɗan. Wannan kuma daga Jabir bin Abdullah ya ce manzo Allah atana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi fara'a rajulan sha'ithan qad tafarraqa sha'uruhu. Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya zo wajen mu sai ga wani mutum mai kunkunannen gashi. Sha'is an muna cewa mabirgiji da Hausa, wato ainihin gashin shi wani iri ba tatacce ba, kuma qad tafarraqa sha'ru, ya daidaita gashin ka zuwa ya kan abajaka kaman ba tatacce ba. Faqal amma kana yajidu hadha ma yusakkinu bihi sha'ra. Wannan mutum ba shi da abin da zai zaunar da gashinsa ne, wato zaunar da gashi, ma'ana tun da gashin a rarrabe ne, ma'ana in kaga in ya tace zai zama bai ɗaya. Wa ara rajulan ahar wa alaihi thiyabun wasiha. Yaga kuma wani mutum shi kuma yana sanye da tufa mai dauɗa. Faqala sai ce amma kana hadha yajud ma an yaksur bihi thawba, wannan bai da ruwan da zai wanke tufansa ne. Wannan hadisin shi kuma daga Imam Ali alaihi salam ya ce tanazzafu bil ma'i minan natinir rihi alladhi yuta'adha bih. Ku tsabtata da ruwa daga warin jikin da ake cutuwa da shi. Wato in ya zama jikinka na wari ana cutuwa da wannan, ku tabbatar ba wannan tare da ku, sawan a bakinka ne ko a hancinka ne ko a hammatan ko dai a jikinka wari ya fito wani ya cutu da shi. Ce ku tsabtata. Ta'ahadu anfusakum, ku tanadin kawo kanku. Fa inna Allaha azza wa jalla yubghidu min ibadihi alqadhurata alladhi yata'annafu bihi man jalasa ilai. Domin Allah yana fushi daga bawansa, yana fushi da ƙazamin da mutane ke cutuwa, wanda suka zauna tare suke cutuwa. Allah na fushi da bawan da wasu ke cutuwa da warinsa. Allah na fushi da bawan da wasu ke cutuwa da warinsa. Man jalasa bihi, wani wanda man bihi, wanda ya zauna tare da shi ke jin warinsa, to Allah yana fushi da shi.
Wannan shi ma faɗin wani faɗin na Amirul Mu'minin alaihi salam ya ce nadhifu buyutakum min hawkil ankabut, ku tsabtace gidajenku daga saƙan gizo-gizo. Fa inna tarkahu fil baiti yurithul faqr, barin saƙan gizo-gizo a gida yana gadar da talauci. Yana gadar da talauci, ma'ana yana fata kai fama, kai ta fama da fatara nan ko saƙan gizo-gizo ne. Wannan kuma Imam Bakir alaihi salam ya ce kansul buyuti yanfil faqr, share gidaje yana kora talauci. Wannan Imam Sadiq alaihi salam ce gaslul ina'i wa kashul fina'i majallatul rizq. I wanke ƙwaure, ina ma ce musu ƙore da Hausa, amma duk containers, kwanoni ne, tukwane ne. Ya ce wa kashul fina, fina afniya kuma su ne kamar su tukwane, waɗanda ai abubuwan da ake zuzuba abubuwa da a ciki. Wanke su da tsaftace su majlabatul rizq, yana kawo arziki. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce tanazzafu bi kulli mastata'tum, ku yi tsafta da duk abin da kuke iyawa. Fa inna Allah ta'ala banal islama ala nazafati, Allah ta'ala ya gina musulunci akan tsafta. Walan yadkhulul jannata illa kullu nadhif, ba wanda zai shiga aljanna sai duk mai tsafta. To kazami, aljanna fa ba gidanku ba ne. Walan yadu lan, amma manzo Allah ya amfani da kalmar lan, ba zai shiga ba kenan. Walan yadkhulul jannata illa kullu nadhif, ba wanda zai shiga aljanna sai mai tsafta. To kazami, aljanna ba gidanku ba ne. Lan yadkhulul jannata illa kullu nadhif. Wannan faɗin manzo Allah ne sallallahu alaihi wa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce inna Allah yuhibbu nasikan nadhif. Allah yana son bawa mai ibada kuma mai tsafta, tsaftatacce. Wato gashi yana ayyukan ibada kuma gashi da tsafta. Munasaka galiba ana jingina shi zuwa ayyuka kamar na haji, wanda wasu ka ɗauka kamar dama ƙa'ida akan zauna ne da ƙazanta. An san lazim idan mutum ya yi tafiya a wajen aikin haji da ƙafa daga Arfa ya zo Muzdalifa ya kwana ya wuto Mina, zai zo biji-biji. Amma ƙura ba yana nufin ƙazanta ba ne, saboda tafiyan da yake iska tana wucewa, dole zai ɗibi ƙura. Shine Allah ta aisha wal yaqalu tafathahum wal yufu nuzurahum wal yatabu bil bait al atiq. Yaqdu tafathahum, su kawar da ƙazantansu domin sun kwaso tafiya ɗin nan duk sun yi ƙura. Ƙura daban, ƙazanta daban. Ko ba lura ba, in mutum kai tafiya haka zaka yi biji-biji da ƙura, gashin ka zai ɗauki ƙura. In ka zo zaka nan da nan zaka yi wanka, ka canza su tafafin ka, kai bayan kayan ka, kai aski, kai ɗawafi, sannan kuma ka bulbula turare. Komai ya halatta maka in banda mata da aure, har sai ka yi ɗawafin nisa bayan ka kammala sauran aiki. To ka ga daidai wannan yinin da aka yi, aka yadda ka zauna, in ma an yadda maka ka zauna da ƙura, shine tasowa daga Arfa zuwa Muzdalifa, an gama, zuwa Mina. Wannan lokacin kuma ƙura, dun ba a ce ka je ka zauna ka yi butu-butu cikin ƙazanta ba. To ka ganin sai aka ce inna la yuhibbul nasikan nadhif, mai munasaka, wanda galiban shi mun fi kai munasaka, ko da yake duk ibada munasaka ne, amma an fi kiran aikin haji munasaka da yanke-yanke din aikin haji. To yana son mai tsafta, mai ibada da tsafta. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ce man ittakhadha thawban falyunadhif, wanda ya ɗauki tufa to ya tsaftace shi. Wato in ka sami ko ka sai riga, kamar yadda yanzu lalacewa ta zo mana ana siyan kwanciyar riga, to sai an wanke. Ko da sun ce maka sun wanke sun sa magani, kai ma sai ka wanke. Kar ka ɗauki tufa ka sa hakan. Wannan Imam Ali alaihi salam ya ce annadhifu min athiyabi yuzhibu al-hamma wal huzna wa huwa tahurun lis-sala. Tsabtata daga na tufa yana, wato mai tsafta na tufa, ko kuma in ce tsaftan tufa yana gusar da baƙin ciki Ham da huzun duk muna ce mishi bakin ciki, yana gusar da bakin ciki, kuma shi mai tsarkaka ne ga sallah. Wato ainihin tufanka, shi gusar da ƙazanta a tufa yana gusar da bakin ciki a zuciya, yana kuma sa sallah ta zama tsaf. To sai hadisi na ƙarshe a ciki, ba na ƙarshe a cikin babin ba, na ƙarshe wanda zan karanto muku. Imam Rida alaihi salam ya ce min akhlaqil anbiya'i at-tanazzuf. Tsabtata yana daga cikin ɗabi'an annabawa. To tsafta, mu daga wannan abubuwan da muka ɗan karanta za ka fahimci cewa tsafta ibada ne. Kuma gashi ma an ce ba wanda lan yadkhulul jannata illa kullu nadhif. Faɗin manzo Allah ya ce kuma fa inna Allah ta'ala banal islama ala nadafa. Banal islama ala nadafa. Allah ta'ala ya gina musulunci akan tsafta. Kuma walan yadkhulul jannata illa kullu nadhif. Ba wanda zai shiga aljanna sai dukkanin tsaftace. Da kuma cewa ainihin ƙazanta mummunan abu ne. Fa inna Allah azza wa jalla yubghidu min ibadihi alqazurata alladhi yata'annafu bihi min man jalasa ilai. Allah yana fushi da bawan da yake da ƙazantar da ke cutar da wanda ya zauna tare da shi. To daga nan zaka ga cewa shi ashe shi tsaftar nan ba wai ya kamata ne. Kun san abin da ya kira a ce maka ya kamata. A ce in kai ɗabi'a irin wannan, kayi ɗabi'an mutanen kirki, kayi halin mutunci da dattaku da abin da ya kamata. In kuma baka yi ba, kayi halin zubar da kai. To sai ya zama kana da zunubi ne in kai ƙazami ne. In kana wari kuma kana da zunubi ne. In kana tsafta kuma ainihin mala'iki yana ta, in ka kwanta da tsafta, mala'iki yana ta maka addu'a, duk motsin da kai yana Allah ka yafe masa, a tsaftace ya kwanta. To kun ga mu tsafta mu an koyar addinin mu ne, an koyar da mu ne. Abin takaici shine a ce wasu mutane su fi mu tsafta, alhali mu tsaftan ibada addinin mu. Wasu ku a wurin suna yi ne kawai saboda bisa ɗabi'a kama bisa an ce kai mutum ne ma dai ya kamata ka sifata da sifa irin na mutane. Sai kuma ya zama mu a wurin mu addinin mu ne. Amma sai a zo wuri a ji wuri gum. Kuma tsaftar nan wai da Allah yana da tsada ne. Na san yanzu dai an takura al'umma ba ruwa, amma idan mutum ya damu da ya tsafta ɗin zai iya yi ko yaya ne. Ka tsaftace jiki, ka tsaftace sutura, kuma ka dinga yi kenan, ba wai za ka yi ne sau ɗaya ba, ba sau ɗaya ake wanka a mako ba, ko ma a rana, musamman lokacin wannan zafi ɗin. Ko da lokaci sai ka ta wankan ka kawai, facal facal facal, ka ta yi kawai. Har agwagwa ma tafi ka. Ba ganin yanzu nan sai ka ji, yanzu nan kana ɗan yin zufa, in ka ɗan watsa ruwa za ka ji tsaf. Gashi kuma kana ta samun addu'an mala'iku malam, ga ka kuma tsaf lafiya lau. Kuma ka canza sutura daga lokaci zuwa lokaci, ka canza, musamman na ciki wanda suke taɓa, kuma ka kiyaye da musamman don wasu sukan yi tsaftan su bar wuraren da ke da ƙazanta, ko kuma su sa sutura mai ƙazanta. Idan mutum ya damu da ya tsafta, sauƙan abu ne. Sai dai in ya ɗauka ma kansa ƙazanta ne, shikenan sai ya saba da ƙazanta, ya zama jiki. Amma ban ya saba da tsafta, ba zai iya zama da ƙazanta ba. Jiki yana da wani abu guda, in ka saba mashi da abu, sai in ka saba, misali in ka tashi kan wanka, in ka tashi baka yin ba, sai ka ji jikinka duk ya dame ka, ya dinga damun kai kenan, sai kai kanka zaka damu. Sannan kuma akwai batun tsaftace baki. Don baki na ina ki zuba masa abubuwa da tsakankanin haƙori, masu tallan abin wanke baki sai su ta nuna haƙoran mutane na fari kwalkwal. Ba haƙori ake gogewa ya fari ba, ana wanke baki ne, musamman harshe, domin harshe kamar daɓe ne na baki, kuma saman harshen kamar rufi ne. Ko duk lokaci harshen nan sai an wanke shi, in baka ba ƙazanta ne zai zauna. Kuma kun san da wani abu, duk lokacin da ka ji wari, kun san menene wari? Germs ne. Da za a duk inda ka ji wari a sa madubi mai kambama, za ka ga waɗansu halittu ne suna ta yawo, tsutsotsi ne. Saboda haka da ka ji wari yana nufin A shaidanu sun cika maka jiki, suna ta tsitsine maka. Mala'iku sun ba za su zo wajen inda shaidanu suke. Germs ɗin nan halitta ne da za duk lokacin da ka ji wari, in an sa gilashi a duba, za a ga abubuwa ne ke yawo. Abubuwa ne, halittu ne su suke wannan warin. Saboda haka da an ji wari a bakinka, to ainihin halittu ne suka cika bakin. Kuma a kawo maka ruwa ka iya ka tafi da su kawai. To ana wanke baki ne, ana kuma tabbatar da cewa wani abu a tsakankanin haƙori bai zauna ba, don in ya ruɓe shi zai riƙa wari. Sai an fitar da, an bincike shi, an fitar da shi, a wanke baki fes, a wanke harshe. Kuma daga ba wani iyakan yaushe ne za a wanke baki. Ko da lokaci ana wanke baki. Duk lokacin da ka ci abinci, musamman abinci mai kayan abinci mai naciya kamar nono, yana da naciya sosai. Ya kamata, kamar yadda ya zo hadisi, in ka sha nono sai ka wanke baki. To ba mu bajirin kuskure baki ba ne, sai ka wanke su don yana zama. To haka nan muna samun matsala sosai dangane da in aka zo wuri ya zuɓe gum, in an sa turaren wuta a ji ƙanshiwar ya mutse. Duk wuri ya mutse, su zama sun haɗu guda biyu. To kuma gashi yanzu muna shiga lokaci na zafi. A kiyaye wannan saboda addini ne. Muna fata gobe muka zo maulidin Sayyida Zahara mu ji tsaf. Kuma kar ka ɗauka bulbula turare, duk da abin kirki ne bulbula turare, yana kawar da wari. Wari daban, turare daban. In ka kaɗa su sai su haɗu su wani irin wari na daban. Ana sa turare amma sai an yi tsafta. Ba a ɗora turare akan ƙazanta. Da shi ne yanzu turaren wutan da muke ko da shi ɗan ci ba turaren wutan na ɗan sa mu ɗan ji ko da dai ma ƙanshiwar ɗin. To insha Allah wannan batun tsafta da hawan acaɓa ya cinye lokaci. Yanzu za mu yi ziyara da addu'a mu tashi. Lokacin tashin namu yayi, mun so mu tashi kamar 9:30. A duba ziyara insha Allah. Ziyarar Sayyida ba. Ya Allah. An ga sai ziyaran Sayyida Zahra ko? Ya mumtahana, امتهنك الله الذي خلقك قبل أن يخلقك ووجدك لما امتحنك صابرة، وزعمنا أن لك أولياء ومصدقون وصابرون لكل ما أتانا به أبوك صلى الله عليه وآله وأتى به وصيه، وإنا نسألك إن كنا صدقناك إلا ألحقتنا بتصديقنا لهما لنبشر أنفسنا بأننا قد طهرنا بولايتك. السلام عليك يا بنت رسول الله، السلام عليك يا بنت نبي الله، السلام عليك يا بنت حبيب الله، السلام عليك يا بنت خليل الله، السلام عليك يا بنت صفي الله، السلام عليك يا بنت أمين الله، السلام عليك يا بنت خير خلق الله، السلام عليك يا بنت أفضل أنبياء الله ورسله وملائكته، السلام عليك يا بنت خير البرية، السلام عليك يا سيدة نساء العالمين من الأولين والآخرين، السلام عليك يا زوجة ولي الله وخير الخلق بعد رسول الله، السلام عليك يا أم الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة. السلام عليك أيتها الصديقة الشهيدة. السلام عليك أيتها الرضية المرضية. السلام عليك أيتها الفاضلة الزكية. السلام عليك أيتها الحوراء الإنسية. السلام عليك أيتها التقية النقية. السلام عليك أيتها المحدثة العليمة. السلام عليك أيتها المظلومة المغصوبة. السلام عليك أيتها المضطهدة المقهورة. السلام عليك يا فاطمة بنت رسول الله ورحمة الله وبركاته. صلى الله عليك وعلى روحك وبدنك. أشهد أنك مضيت على بينة من ربك، وأن من سرك فقد سر رسول الله صلى الله عليه وآله، ومن جفاك فقد جفا رسول الله صلى الله عليه وآله، ومن آذاك فقد آذى رسول الله صلى الله عليه وآله، ومن وصلك فقد وصل رسول الله صلى الله عليه وآله، ومن قطعك فقد قطع رسول الله صلى الله عليه وآله، لأنك بضعة منه وروحه الذي بين جنبيه. A wannan ruwaya ana cewa kama ƙala sallallahu alaihi wa alihi. أشهد الله ورسله وملائكته أني راض عمن رضيت عنه، ساخط على من سخطت عليه، متبرئ ممن تبرأت منه، موال لمن واليت، معاد لمن عاديت، مبغض لمن أبغضت، محب لمن أحببت، وكفى بالله شهيدا وحسيبا وجازيا ومثيبا. أشهد الله وملائكته أني ولي لمن والاك، وعدو لمن عاداك، وحرب لمن حاربك. أنا يا مولاتي بك وبأبيك وبعلك والأئمة من ولدك موقن، وبولايتهم مؤمن، ولطاعتهم ملتزم. أشهد أن الدين دينهم والحكم حكمهم، وهم قد بلغوا عن الله عز وجل ودعوا إلى سبيل الله بالحكمة والموعظة الحسنة، لا تأخذهم في الله لومة لائم. وصلوات الله عليك وعلى أبيك وبعلك وذريتك الأئمة الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل بيته، وصل على البتول الطاهرة الصديقة المعصومة التقية النقية الرضية المرضية الزكية الرشيدة المظلومة المقهورة المغصوبة حقها الممنوعة إرثها المكسورة درعها المظلوم بعلها المقتول ولدها فاطمة بنت رسولك وبضعة لحمه وصميم قلبه وفلذة كبده والنخبة منك له والتحفة أخصصت بها وصيه وحبيبة المصطفى وقرينة المرتضى وسيدة النساء ومبشرة الأولياء حليفة الورع والزهد وتفاحة الفردوس والخلد التي شربت مولدها بلساء الجنة وسللت منها أنوار الأئمة وأرخيت دونها حجاب النبوة. اللهم صل عليها صلاة تزيد في محلها عندك وشرفها لديك ومنزلتها من رضاك، وبلغها منا تحية وسلاما، وآتنا من لدنك في حبها فضلا وإحسانا ورحمة وغفرانا، إنك ذو العفو الكريم. إن شاء الله. ربنا وتقبل دعاء.
Lokaci ya ƙure, insha Allah za mu yi addu'a kaɗan sai mu tashi. اللهم ارزقنا توفيق الطاعة وبعد المعصية وصدق النية وعرفان الحرمة، وأكرمنا بالهدى والاستقامة، وسدد ألسنتنا بالصواب والحكمة، واملأ قلوبنا بالعلم والمعرفة، وطهر بطوننا من الحرام والشبهة، واكفف أيدينا عن الظلم والسرقة، واغضض أبصارنا عن الفجور والخيانة، واسدد أسماعنا عن اللغو والغيبة، وتفضل على علمائنا بالزهد والنصيحة، وعلى المتعلمين بالجهد والرعية، وعلى المستمعين باتباع والموعظة. Allah sa ittiba da mau'iza na hadda tsafta insha Allah. Hadda tsafta a gan shi sosai, an zama fes fes, tsaf tsaf, ana ba a fitar da wari insha Allah. Ya zama ba addu'o'in Imam Zainul Abidin wa'azi ne. Wa'azi ne daga cikin wa'azozin da Imam Zainul Abidin yake riƙe mutane, yake riƙe musu da sigan addu'a. Kamar idan aka ce ga addu'a ka karanta, ka ce Allah ka kiyashe ni kwanciya ban wanke bakina ba. To me yake nufi kenan? Yawwa, ka ce Allah ka kiyashe ka kai bakin ka jigari ka kwanta, ka ce Allah ka kiyashe ka, Allah ka kiyashe ni cin abinci ban wanke hannu ba. To kaga yana maka wa'azi ne, ma'ana za ka ci abinci a wanke hannu, ko ba ka ba ne? To shine sai ka ga addu'a ake amma wa'azi ne in kana da hankali. Nan ana addu'a, ana roƙon Allah ya sa su masu malaman da suke wa'azi, su malamai suna da zuhudu, suna nasiha, kuma wanda suke koyo suna da ƙoƙari da kwaɗayin ilimin, kuma masu sauraron ilimi da suna sauraro suna wa'azuwa. To Allah sa ana sauraro ana wa'azuwa insha Allah. وعلى مرضى المسلمين بالشفاء والراحة، وعلى موتاهم بالرأفة والرحمة، وعلى مشايخنا بالوقار والسكينة، وعلى الشباب بالإنابة والتوبة، وعلى النساء بالحياء والعفة، وعلى الأغنياء بالتواضع والسعة، وعلى الفقراء بالصبر والقناعة، وعلى الغزاة بالنصر والغلبة، وعلى الأسراء بالخلاص والراحة، وعلى الأمراء بالعدل والشفقة، وعلى الرعية بالإنصاف وحسن السيرة. وبارك للحجاج والزوار في الزهد والنفقة، واقض ما أوجبت عليهم من الحج والعمرة بفضلك ورحمتك يا أرحم الراحمين. الله. Insha Allah. Insha Allah, Allah kai mu gobe za mu ɗora daga inda muka tsaya yau.